وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
Kuma a malamai suka ce idan ka sa ɗanka yi sallah, in ya tashi yana yin sallah, to shi in an ba shi 10 to kai 20 za a dinga baka. Rimɓanyawa ake yi. To yasa ake son zuri'a ta zama ta gari, amma ba a ce a daina haihuwarsu ba, a same su a sa su a hanya ta gari. Annabi Ibrahimu alaihi salamu shine Abul anbiya, shi ya koya mana duk inda Ubangiji zai masa wata alfarma sai ce wa min zuriyati, zuri'a dai, zuri'a, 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 haka yake faɗa. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak. Abinda ake so kenan, sai alheri ya ta faɗaɗa, su kuma su ɗora nasu. To hasken da Annabi alaihi salam ya zo da shi ba zai mutu ba har tashin alƙiyama. Sai ya ce waje anna lil muttaqina imama, ka sanya mu zama ababen koyi a gurin mutanen kirki, zama masu tsoron Allah ma a gurin mu za su dinga dosana, suna ganin aikin arziki su ma suna yi, to wannan ake buƙata. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce waje annahum a'immata, mun sanya su sun zama shugabanni ya haduna, suna shiryar da mutane bi amrina da umarninmu. Wanda yana magana akan annaba alaihi salatu wassalam, ka zama mutanen kirki, zama jama'a suna koyi da abin da kake kai. Dama wanda ake so mutum ya zama ya samu alheri shine ya zama wato tuqda ala yadihi linnasi hajatu, bukatun mutane zama a hannunsa za su dinga biya. Wani mutumin an ce yakan zama rayuwarsa kamar kwatankwacin iska da ake shaƙa wadda ba a wadatuwa ga wurinta. Wani kwatankwacin amfaninsa cikin mutane abinci da ruwa, yanda ake buƙatar ruwa da abinci aka ake buƙatarsa. Wani kuma kwatankwacinsa kwatankwacin magani, lokacin larura ake samu. Wani kuma can ba shi da wani amfani, cikon banci ne kurin a cikin al'umma, wanda ba a san haka. Allah kiyaye mu. Sai hadisi kuma, wa an Abi Amrin Jarir ibn Abdullahi radiyallahu anhu qala kunna fi sadrin nahari inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faja'ahu qaumun uratun mujtabin nimar hawli iba'i mutaqallidi suyuf ammatuhum min mudara bal kulluhum min mudara fatama ara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam lima ra'a bihim min alfaqa fadakhala thumma kharaja فأمر بلالا فأذن وأقام ثم خطب فقال يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة إلى آخر الآية إن الله كان عليكم رقيبا. والآية الأخرى التي في آخر الحشر يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد تصدق رجل من ديناره من درهمه من ثوبه من صاع بره من صاع تمره حتى قال ولو بشق تمرة. فجاء رجل من الأنصار بصرة كادت كفه تعجز عنها بل قد أجزت. ثم تتابع الناس حتى رأيت كومين من طعام وثياب حتى رأيت وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم يتهلل كأنه مذهبة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها بعده من غير أن ينقص من أجورهم شيء ومن سن في الإسلام سنة سيئة كان عليه وزرها ووزر من عمل بها من بعده من غير أن ينقص من أوزارهم شيء. رواه مسلم. عن أبي عمرو جرير بن عبد الله رضي الله عنه Wannan hadisi daga Abu Amr, shine Jariru dan Abdullahi, Allah ya kare da a gare shi, shine wanda sai na Umar yake ce masa shine Yusuf hazihil umma. In ana neman mai siffa Annabi Yusuf al'umma Annabi alaihi, to wannan Jariru dan Abdullahi ne, kyakkyawa ne, sarkace ce ne, in ya tashi sai ka ga komin girman raƙumi in ya miƙe tozansa sai ya haura shi. To ya zo ya haɗu da Annabi alaihi a shekara ta 10 ne. To zai ya san Annabi sun ko minti ɗaya kai da shi an gama kenan. Wannan sahabbantakar ta tabbata, law an faqa ahadukum misla Uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. To shine ya zo gurin Annabi alaihi salamu kala ya ce kunna fi sadarin nahari, mun kasance a da hantsi inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a gurin manzon Allah mai tsira da amincin Allah. Amma me ya a cikin wannan inda Rasulullahi sallama abu biyu ne suke nunawa. Na ɗaya, na tasharrafu bi ru'yatihi, muna samun jin daɗin ɗaukaka da ganinsa da muke yi. Sannan kuma wa na ga tarihu min fuyudihi, muna kuma kamfata daga falalarsa da kuma irin girgijinsa al'ilahi da wanda yake samu daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shi yasa suke zuwa gurinsa su zauna alaihi salatu wassalam. In suka zo, in ba su da yawa sai su yi zaman fagaci, in kuma suna da yawa sai su yi zaman miƙe. Daman bayansa yake sami alfarma a jikin gidansa alaihi, sai ya kalli yamma. Wannan babu salam daman a yamma take. To in sun tashi sai a yi layi daga hannun dama tun daga inda yake har zuwa bakin ƙofa, na hagu su ma su yi layi har zuwa bakin ƙofa, sai a bar tsakiya, duk wanda ya zo kai tsaye shi yake gani. To amma kuma lokacin sai in aka yi wannan kuma sai ya haɗe da su, in mutum ya shigo sai ya kasa gane shi. Sai ce aina Ibn Abdul Muttalib. Da Balarabe ya shigo, ko yau ka je Madina da ka ga mutum ya tashi ya zo yana cewa ina kabarin manzo Allah sallallahu alaihi, to ka san yau ya zo, ba abin da yake so banda ga ina Annabi yake alaihi salam. To da bako ya zo ya shiga ce aina Ibn Abdul Muttalib, to wani lokacin sai ya ce ajabtuka, to sai ya gane shi ne. Wani lokacin ce ha umu, sai ya gane shi ne. Wani lokacin sai sabai su ce wanda kaga ya fi kowa sauyi da kyan kama shi ne wannan, kawai sai ya gane shi. To yana suka matsa, sannan ya haƙura aka yi masa mawanka. To da ya zo sai ya zauna a kai, duk wanda ya zo ya san ba sai ya tambaya ba. To sallama, to sai ya zauna a nan. In ba shi da yawa sai su yi wannan zaman fagaci, in suna da yawa su yi wannan, sai a dinga zuwa.